أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sada mu a yammacin yau. Muna yammaci na 13 ga watan Ramadan, shekara 1442 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Muna cikin Suratul Baqara, mun kwana akan aya ta 172. A yau za mu tashi akan aya ta 173. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi masu girma, kuma Allah ya amfana mu da abin da muke saurara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Allah maɗaukakin sarki ce inna ma harrama alaikum maitata waddama wa lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghairillah faman ittara ghayra baghin wala adin fala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Allah ya ci gaba da bayani akan abinda ayoyin da suka gabata suke bayyana mana. Ayar ta gabata Allah maɗaukakin sarki ya umarce mu shi ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibat, ku ci daga tsarkakakku ababe wa'anda ma razaqnakum muka arzuta ku, washkuru lillahi, sai ku yi godiya ga Allah maɗaukakin sarki, in kuntum iyyahu ta'budun, in dai kun kasance ku masu bauta ne ga shi Allah maɗaukakin sarki wanda ya arzuta ku da wa'annan ababe. To anan kamar mai tambaya ya tambayi Allah maɗaukakin sarki, menene ababe waɗanda suke tsarkakakku, waɗanne ne kuma waɗanda suke ba tsarkakakku ba? To tunda lafazin kulu yana ɗaukan abin da zai fi fitowa fili shine abin da zai shiga baki ya kai ga maƙogoro ya zarce zuwa cikin ciki, to yana nufin abincin da za a ci da baki. Wannan kuma ya ɗauki ɓangaren wato abin da za a dafa da ‘ya'yan itatuwa, hakanan ma nama, duk waɗannan nau'uka ne na iri abincin da ake shi. To Allah maɗaukakin sarki sai ya bayyana abubuwan da suka haramta a wannan ɓangare, abin da ya jibinci abinci zalla, banda abin da ya jibinci tufafi ko kuma wurin zama ko abin da ya jibinci sana'a, a'a abin da zai zama na an sa a baki. Sai Allah maɗaukakin sarki ce innama. Ita kalima ta innama kalima ce wanda a larabci an ajiye ta saboda ta iyakance wani abin da aka yi magana. Idan aka ce innama, kalimar takan iyakance al'amari, takan tabbatar da wani abu, ta kore duk wanda ba shi ba. Da haka nan tunda Allah maɗaukakin sarki ya riga da ya yi bayanin maganan halacci da kuma haramci, da haka sai Allah maɗaukakin sarki ce innama harrama. A nan ta zo ne don ta nuna mana zarlan abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya haramta. Duk abin da Allah bai haramta ba kenan bai daga cikin abin da Inna ma take tabbatarwa a nan wannan gabar na cikin wannan ayar. An gane ko? To idan ka jumlace wannan ayar da muka karanta a yanzu da wata aya a cikin Suratul An'am, qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan, sai abin da ya zama mushe, aw daman masfuhan, ko jini wanda yake mai fetsowa, aw lahma khinzirin, ko naman alade, fa innahu rijsun, wannan naman aladin wato najasa ce, aw fisqan uhilla li ghairi llahi bi, ko abin da yake kafirci wanda aka kururuta sunan wanda ba Allah ba a kansa. An gane ko? To haka nan kuma idan ka ɗauko wanda cike cikin Suratul Ma'ida, nan ma Allah ya ce hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi wal munkhaniqa wal mawquza wal mutaraddiya wan natiha wa ma akala as-sabu illa ma zakkaytum wa ma dhubiha
Ala nusub wa an tastaqsimu bil azlam, sai Allah ya ce zalikum fisqun. Wa'annan ayoyi guda uku malamai suka ce duk abin da Allah madaukakin sarki ya haramta ya taƙaita a cikin wa'annan ayoyi. Idan ka ga wani abin da yake ɓangare na abinci aka ce wannan haramun ne, to za ka same shi kai tsaye a cikin wa'annan ayoyin ko kuma ma'anar abin da ke cikin wa'annan ayoyi. Ina wata an gane. To shi yasa a nan Allah madaukakin sarki ce innama, abun sani kawai, harrama alaikumul maitata, Allah ya haramta muku abin da yake mushe, waddama, da kuma abin da yake jini, wa lahma khinzirin, da naman alade, wa ma uhilla bihi li ghairillah, da duk abin da aka kururuta da shi ga wani abu wanda ba Allah ba. Abinda ake nufi kururutawa, a kira sunan wani abu sa'an nan a yanka wannan abun, alhalin ko ba sunan Allah ba. Allah ya ce wa'annan duk haramun ne. Amma famani tsurra, wanda ya tilastu zuwa ga amfani da wa'annan ababe ghaira baghin, alhalin ko shi wannan mutumin ba mai ta'addanci ba, ba mai laifi ba ne, wala adin, ba mai ƙetare iyaka ba ne, fala isma alaihi, babu laifi a kansa. Inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah Maɗaukakin sarki mai gafara ne mai rahama. Da haka da Allah Maɗaukakin sarki ce innama harrama alaikumul maita, Allah Maɗaukakin sarki ya haramta muku abin da yake maita, wato mushe. Abin da ake kiransa mushe a nan, duk abin da ya mutu, abin da yake da rai, sa'an nan kuwa ya faɗi ya mutu ba tare da an yanka shi ba, yana daga cikin jinsin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta mana namansu, sa'an nan kuma ya shar'anta mana sai an yanka. To wannan abu a yayin da ya faɗi ya mutu ba tare da wannan yankan ba, ya zama mushe, ko ba haka ba? To haka nan idan dabba tana daga cikin jinsi na dabbobin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta mana cin namansu, to wannan dabbar ita a rayen ma za a kira ta mushe, maita, tana daga cikin jinsi na maita, saboda sawa'un ta faɗi ta mutu ko an yanka ta, duk tana nan a matsayinta na mushe. Yanzu kaman kare, kaman alade, kaman jaki, wa'annan dabbobi da ire-irensu ko suna raye sunansu almaita, mushe, ba sa halatta. Kamar yadda sa idan ta faɗi ta mutu ba a yanka ba ta haramta a gare ka, haka nan ma jaki yana raye ma ko da an yanka ya haramta. Ina wata an gane. To shine ake Allah nufi yake nufi da almaitatu a nan, ba wai sai wanda yake ya faɗi ya mutu kaɗai wanda ba a yanka ba, amma idan aka yanka wannan abun ya halatta, ko da ko yana daga cikin jinsi na dabbobin da Allah ya haramta mana. Sa'an nan kuma da Allah Maɗaukakin sarki ya ce innama harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinzir Har zuwa ƙarshe. Wannan kun ga ayar ta game gaba ɗaya haramci, babu wani ɓangare da za a ce an halatta wa'annan nau'uka na abinci ko nama da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mana. An gane ko? To amma an samu waɗansu ababe da aka fitar da su daga cikin jerin wannan ayar, nau'i na jini. Idan aka ce inna ma harrama alaikum maitata waddama, kun ga dukkan wani nau'i na mushe ya shiga ciki, duk wani nau'i na jini ya shiga ciki. To amma kuma akwai waɗansu abubuwa da muke shi yanzu idan muka duba mun san zahirin su jini ne, kamar hanta. Kaga hanta jini ne zahirinsa. Haka nan ma saifa ita ma jini ne ke taruwa, sa'annan kuma ya zama wani ɓangare na gaban jikin wato halitta daga cikin halittun Allah. To shi yasa a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma an halatta mana nau'uka na jini guda biyu. Wa'annan nau'uka na jini guda biyu su ne hanta da kuma saifa. To su wa'annan ba sa daga cikin jerin wa'anda Allah Maɗaukakin sarki ya ce addama a nan. Idan ka ɗebe su, to sauran jini wato najasa ne. Amma nan ma akwai ayar da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa aw daman masfuhan. To ase ko jini wanda yake wato mai fetsowa. To ase banda jini wanda bai fetsowa, wannan lokacin wannan jinin bai zama najasa ba. Yanzu idan aka yanka dabba, jinin nan da ke fitowa da ƙarfi, wannan jinin najasa ne. Ko aka raunata mutum, jinin da ke fitowa yana zuban nan, jinin nan najasa ne. Amma idan aka yanka dabba, jinin ya gama fita, aka feɗe wannan dabbar, za ka ga ragowar jini a cikin wannan namar. To shin wannan jinin shi ma yana daga cikin jinsi na jinin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce an haramta mana? Wannan ba a haramta ba, saboda ya zama lalura. Sa'an nan kuma ba yadda za a yi a raba jini da nama. Idan aka ce za a rinka wanke wannan namar har jinin gaba ɗaya ya fita, to a wannan lokacin naman zai zama bai da wata fa'ida kuma bai da wani ɗanɗano. To don haka addinin musulunci sai ya halatta wannan nau'i da jini. A sai kawai addama a nan yana komawa zuwa ga wancan ayar aw daman masfuhan, wato jini wanda yake mai fetsowa shine wanda yake najasa. An gane ko? To don haka idan mutum ya misali mahaushi yana ta'amuli da nama, wannan jinin da zai taɓa jikinsa, ko da ya mamaye kayansa gaba ɗaya, yana iya sallah da wannan tufafin ba tare da ya samu matsala a cikin sallarsa ba. An gane ko? Amma kawai ana buƙatar idan akwai hali ya canza, saboda yana daga cikin abin da ɗan adam ke ƙyamata. Amma jinin da yake fetsowa a yayin da aka yanka wannan dabbar, jinin da ya taɓa kayan mutum ko jikinsa, bai halatta mutum ya yi sallah da wannan jinin, saboda shi najasa ne, har sai in ya wanke wannan kayan ko ya wanke jikinsa. Ba za a tsaya kuma a yi sallah a inda iri wannan jinin ya taɓa ba. An gane ko? To da haka a nan faɗin Allah Maɗaukakin sarki waddama yakan koma zuwa ga audaman masfuhan. Haka nan ma da Allah Maɗaukakin sarki ce almaitata a nan, wato dukkan abin da yake mushe. Nan ma ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an halatta mana wato wa'ansu nau'uka na matattu guda biyu waɗanda suka zama mushe, kifi da kuma fari. Duk wa'annan ko da sun faɗi sun mutu so ba tare da an yanka ba, to naman su ya halatta ga wanda yake buƙatar cin wannan naman. A sai nan ma almaitata ya keɓanta ga waɗanda suke dabbobi waɗannan da aka lissafa, ko kuma ashe dabbobi na tudu da kuma abin da yake ɗauke da jini a jikinsa. To a nan malamai suka tattauna, to tunda Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk abin da ya mutu a irin wannan yanayin ya zama mushe kuma namansa ya zama najasa, wai ya halatta a yi amfani da wani abu na matasshen dabba a madadin wato fa'ida ga ɗan adam, ko kuma bai halatta ba?
Riwayoyi sun yi guda biyu daga Imam Malik, haka nan ma waɗansu malamai da yawa an samu waɗanda suka tafi akan cewa ya halatta, saboda akwai lokacin da akuyar na Maimuna, akuyar ta mutu, sai aka jefar da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa me ya hana da kun je kun ɗebo fatar, kun cire fatar, a feɗe ta, a cire fatar, sa'an nan sai a jefar da sauran naman, wato bi ma'ana a yi amfani da wannan fatar. To wannan ke nuna cewa a sai ana iya amfani da wani ɓangare na abin da yake najasa. Ina fata an gane. To amma a wata riwayar Imam Malik da waɗansu malamai sun tafi akan cewa wannan ɗin najasa ne gaba ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. To don haka duk abin da ya faɗi ya mutu ya zama mushe, sassan jikinsa gaba ɗaya bai halatta a yi amfani da su ga mutum wanda yake musulmi, don haka sun zama najasa. To sa'an nan sai malamai suka sake tattaunawa, to menene hukuncin kuma wato abin da aka fitar a jikin dabba, wanda wannan dabbar an yanka ta, bayan an yanka wannan dabbar sa'an nan kuma sai aka tarar da akwai ɗa a cikin wannan dabbar, sai aka fito da wannan ɗan matacce, menene hukuncinsa? Zai shiga ƙarƙashin almaita ko ba zai shiga ba? Malamai suka ce ba zai shiga ba, don haka shi ma an ware shi. Idan aka yanka dabba sa'an nan aka fito da ɗa a cikin wannan dabbar, aka tarar da wannan ɗan matacce, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yankan da aka ma uwar ya fada akan ɗan ma, wannan yankan ya shafi wannan ɗan, da haka wannan ɗan tamkar ai yanka ne. Ina ba ta an gane. Da haka ga wanda yake buƙatar ya ga zai iya cin naman wannan ɗan, ya halatta ya ci naman wannan ɗan, alhalin ko ba a yanka ba, da ko yana da rai, yanzu kuma ran ya fita ba tare da an yanka ba, amma yankan uwar ya wadatar ga yankan ɗan. Amma a lokacin da aka fiddo da wannan ɗan sai aka tarar da shi yana motsi, yana numfashi, to bai halatta a wannan lokacin a ci namar har sai an yanka. Idan aka sake bayan an fiddo shi ba a yanka ba, har kuma numfashinsa ya ɗauke ya mutu, to ya daga nan kuma shi kuma ya zama mushe. Ina wata gane. To aka koma ga wato fatar wannan dabbar. An samo hadisi kamar yadda muka karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗebo fatar wannan akuyar ta mutu, bi ma'ana a yi amfani da wannan fatar. To a nan riwayoyi sun sake yin wa guda biyu ga Imam Malik ga fatar abin da yake matace, wato saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyuma ihabin dubiga faqad tahura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk fatar da aka jeme to wannan fatar ta tsarkaka. Wani iri tsarki ne? Abin da ya kawo saɓanin fahimta, wa'in suka ce ya halatta yi amfani da wannan fatar, bi ma'ana za ka shimfiɗa ka yi sallah, za ka yi amfani da ita wurin tufafi da makamantansu, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk fatar da aka jeme ta ta tsarkaka. Wannan tsarkin tsarki ne na gaba ɗaya. Waɗansu malamai da yawa daga cikin Malikawa da wata riwaya daga Imam Malik ta ce a'a, wato taharatul lughawi, tsarki ne wanda yake a harshen Larabci idan aka ce abu ya tsarkaka, bi ma'ana duk wani abin da yake na ƙazanta bai tare da wannan abu. Don haka wai idan aka je mai fata wanda take wannan fatar an samo ta ne daga mataccen dabba, daga mataccen dabba, to wannan fatar aka je mai aka gyara, ya halatta a yi amfani da wannan fatar wurin sa nau'uka na abubuwa waɗanda suke ba za su shafi wannan fatar ba, kamar za a ɗora hatsi, sa'an nan kuma haka nan ma ruwa ma za a ɗora, amma ba za a yi sallah akan wannan fatar ba, ba za a yi tufafi da wannan fatar ba, sa'an nan a yi sallah a cikin wannan tufafi. Kenan jemewar ya ɗauke wannan fatar, wato datti ne, ba wai wannan najisar ne ya ɗauke ba. Wannan kuma wato malamai da yawa sun tafi akan wannan. Don haka fatar abin da yake matashe a wurinsu, wannan fatar ta zama najasa. To idan aka sallamar akan waɗanda suka ce Ɓangaren su bai zama najasa ba, ana iya amfani da shi. To bai halatta ga wanda zai sayar da wannan fatar, ko kuma ya yi wani amfani da ya sana'anta wani abu da wannan fatar, ya saida wa mutane haka nan ba tare da ya fayyace musu wannan fatar ba, saboda shi idan a wurinsa ba najasa ba ne, abu ne wanda yake mai tsarki, to a wurin wa'ansu suna ganin wannan ɗin najasa ne. Don haka sai ya bayyana musu wannan fatar da yake buƙatar saidawa fata ce wanda aka samo ta daga matacciyar dabba, shi a wurinsa halal ne, tsarkakakke ne. To duk wanda yake gani haka sai ya saya a matsayin wannan tsarkakakken abu, wanda ko yake gani akasin haka ya san dama abin da ya saya in har ya saya. Ina fata an gane. To sa'an nan kuma baya ga haka akwai maganar wannan matacciyar dabba. Wai kowane abu na jikin wannan matacciyar dabba har gashi ya shiga a ciki ko bai shiga ba? A'a, malamai suka ce gashi bai shiga a ciki ba, don hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu laifi ga sofi da gashi na matacciyar dabba. Sa'an nan kuma abin da ake la'akari da shi, wai dama abin da duk zai zama najasa ko kuma haramtacce a yayin da dabba ta mutu, shine duk abin da a yayin da dabbar take raye idan za a yanko wannan abun a kawo maka, amma dabbar tana nan ba a yanka ta ba tana raye, to wannan abun in ya zama najasa, to ko bayan mutuwar wannan dabbar ma wannan abun najasa ne. Amma duk abin da za a yanko a jikin dabba a kawo maka, alhalin dabbar tana raye bai zama najasa ba, to ko bayan mutuwar wannan dabbar abun bai zama najasa ba. Ina wata an gane. To da haka kama diga gashi na wannan dabbar, kaga da yawa daga cikin dabbobi suna raye, sa'annan za a jeme gashin jikinsu a yi amfani wurin saƙa da yin tufafi da makamantansu. To da haka iri wannan gashin, ko da dabbar ta mutu, ta faɗi ta mutu, ga ta nan mataciya, amma akwai wannan gashi a jikinta, za a yanke wannan gashin a je a wanke, sa'annan kuma a yi saƙa. Wannan lokacin shi gashin bai zama najasa ba. An gane ko? Bai zama najasa ba. Amma ita madara idan aka tatse dabba bayan ta mutu, da kaga bata mutu ba, za a je a tatso nono a kawo maka ka sha, wani ɓangare na jikin wannan dabbar, amma kuma an ɗebo an kawo maka ka sha, yanzu dabbar ta mutu. Aka ce madaran ya zama najasa, amma zamansa najasa ba wai saboda shi madaran ne najasa ba, saboda bayan mutuwar wannan dabbar an samu madaran ya zauna a jikin wannan dabbar na wani lokaci. Makwabtakar da yi da nama wanda yake na najasa shi ya jawo wannan madarar ya zama to najasa, amma ba wai saboda asalin wannan madarar najasa ba ce. Ina fata an gane. To da haka sai malamai suka sake samowa daga wa'annan ayoyin da muka yi magana, suka je to menene hukuncin abin da yake dabba ce ta faɗo a cikin abin da dabba ce wanda take ta faɗi ta mutu, ta zama najasa ko, amma a cikin nau'i na abinci wanda yake ba najasa ba, me hukuncin wannan abincin? Aka kaddara misali kamar bera ta faɗo a cikin abinci ta mutu, menene hukuncin wannan abincin? To malamai suka ce in dai abincin ya zama ruwa-ruwa ne kamar madara da makamantansu, to duk wannan abincin ya zama najasa da zarar wannan ɓerar ko makamancin ɓera ya faɗo a ciki ya faɗi ya mutu, to wannan abincin ya zama najasa. Amma idan bai mutu ba, to wannan abincin bai zama najasa ba. Abin da zai zama najasa sai dai abin da iri su kare, iri su alade suka taɓa suka sa baki a ciki da makamantansu, to wannan ɗin ya zama najasa. To amma idan daskararren abinci ne, kamar mai wanda yake ya daskare, to hukuncin wannan abincin za a ɗebe nan inda ɓerar ta mutu da kuma abin da ke makwabtaka da inda ɓerar ta kwanta gaba ɗaya sai a zubda, amma ragowar za a yi amfani da shi.
An gane ko? Ragowar za a yi amfani da shi. To haka nan idan ɓera ta faɗo a cikin tukunyan mai girki, sai ɓeran nan ta mutu a cikin wannan tukunyar, menene hukuncin wannan abincin? Akwai shinkafa misali a ciki, ko kuma akwai nama, ga ɓera ta faɗo a ciki ta mutu, ya za a yi da wannan abincin? An samu daga cikin malamai waɗanda suka ce za a zub da wannan ruwan abincin nan, za a zubar da wannan ruwan, sai a wanke abincin, sai a sake maidawa a cikin tukunya a dafa a ci, ya halatta. Ina ba ta an gane. Amma an samu waɗansu malamai suka ce a'a, hakan abincin ya zama najisa gaba ɗaya. Don haka tunda ya faɗo a cikin tukunya ba makawa, wannan romo na wannan tukunyan ko da an zub da wannan ruwan, wani ɓangare na wannan najasa na abin nan da ya faɗo a ciki sai ya shige a cikin wannan abincin. Don haka musamman nama ba yadda za a yi a wanke cikin wannan najasa ta fita, don haka wajibi ne a zubda shi. Wannan kuma yakan koma ga yanayin buƙatuwar mutane zuwa ga irin wannan abinci, saboda ai galiban idan akwai wadata ba wanda zai yadda ma bayan abu ya faɗo kamar ɓera ya mutu a cikin tukunyan da ake girki sa'an nan ko ya sake cewa zai ci wannan abinci. Amma idan akwai lalura buƙatar hakan, to zaka ga zubar da wannan abinci kuma ana ganin kamar matsi ne. To duk zai koma ga ire-iren wa'annan matsalolin. Allah ya sa mu gane. To sai Allah Maɗaukakin sarki ce wato waddama a nan, da Allah ya ce waddama, da haka a nan Allah Maɗaukakin sarki ya game wannan nau'i na jini gaba ɗaya kamar yadda muka yi bayani a baya. Amma kuma malamai sun gaya mana cewa ita wannan aya a nan wato mutlaka ce, ta Allah ya sake ta kawai gaba ɗaya. To ga ƙa'ida a duk lokacin da aya ta zo da mutlaƙin magana, ta sake magana gaba ɗaya, ta ce addama jini kawai, ayar sai ta yi shiru. Sai aka samu wata aya kuma ta ce audaman masfuhan, sai ta yi ƙaidi, ta taƙaice wannan jinin, ta ware wani nau'i na jini. To akan ɗaukaka wancan ayar ta zo da ƙaidi akan wannan da ta zo ta sake magana. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki audaman masfuhan, wato ya nuna cewa wancan ayar kamar ita ce ta ware abin da ake nufi a nan, inda aka ce addamu a nan wato daman masuhan ne ake nufi a sai ba a kammala maganar ba, kamar cewa audaman, ku je ku duba a wata ayar za ku samu ƙarashin bayani na wannan jini. To da haka kamar yadda muka yi bayani, nau'uka na jini wa'ancan da muka yi bayanin su a baya su ba su kasance a cikin najasa ko kuma abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta ba. To sai Allah Maɗaukakin sarki ce waddama wa lahmal khinziri, da kuma naman alade. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya taƙaita maganar akan naman alade kawai, ba ambaci naman kare ba. Idan sabida wato najasarsa ne ba a shinsa dama ko a raye ko a mace, to da alade da kare da jaki da irin su kura duk sun shiga daga cikin wannan nau'in, ko ba haka ba? Idan ko abin da za ba a shinsa ne saboda ya faɗi ya mutu yanzu ba a yanka ba, to dama alade bai shiki. To menene hikimar ware alade shi kaɗai a ambaci sunansa a wannan gabar? Malamai suka ce saboda shi alade yana daga cikin nau'uka na dabbobi waɗanda suke najasa, najasar ma kuma wanda ta kai maƙura, babu wani abun fa'ida, babu wani abin da yake na amfani a jikin alade gaba ɗaya ga bil adam wanda yake mumini. Da haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba da misali da alade. Amma kun ga kare, ai tare da cewa shi najasa ne, namansa kuma haramun ne, amma Allah Maɗaukakin sarki ya halatta mallakarsa ga waɗanda suke mafarauta ko ga wanda yake da abin da karen zai tsare masa, ya masa gadi. Haka nan jaki, tare da cewa shi ma najasa ne, namansa haramun ne, amma an halatta mana mallakarsa ga wanda yake buƙatar ƙarfin wannan jaki. Amma shi alade fa, lafta masa kaya ake yi, gadi yake yi, ana farauta da alade? To da haka Bai halatta ga bawan Allah musulmi ya mallaki alade ko ta wace fuska. Alade bai da wata fa'ida daga cikin fa'idoji. Ina fata an gane. Da haka najasansa wato ya zame ya fi sauran nau'uka na dabbobi gaba ɗaya wato rashin fa'ida da rashin amfani ga ɗan adam musulmi. Da haka Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce naman alade ya haramta, sawa'un ko da limamin Makka ne yanka wannan aladen ba za a ci namarsa ba. Min babi aula idan ya faɗi ya mutu, wannan kan dama ba a maganan wannan aladen. Ina fata an gane. Aw lahma khinzirin. To sa'an nan kuma da aka ce aw lahma khinzirin, Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci namar kaɗai, tare da cewa kun san alade yana daga cikin dabbobi waɗanda suke da tsananin kitse. Wai har da kitsen ya shiga ciki? Malamai suka ce eh, har da kitsen ya shiga ciki. Da aka ce lahma khinzirin, naman alade, kada ka ɗau cewa wai nama kaɗai, sabida shi sunan nama yakan ɗau wato da nama da kitse gaba ɗaya, amma inda an zo da sunan kitse kaɗai to ba zai iya ɗaukar nama ba. Shi yasa ma a mazhabar Malikawa suka ce idan mutum ya rantse ya ce ba zai shi nama ba, ba zai shi namar dabba ta kaza ba, sai ya ci kitsen wannan dabbar, to wannan mutumin sai ya yi kafara, saboda ya karye rantsuwarsa. Ina watan gane. Amma idan ya rantse ya ce ba zai ci kitsen dabba ta kaza ba, sai ya ci naman, to wannan mutumin ba zai yi kafara ba, saboda sunan nama yakan ɗau nama da kitse, amma sunan kitse bai ɗaukan nama. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce aw lahma khinzirin, ko kuma namar alade, ya game da namar da kitsen gaba ɗaya, yana daga cikin jinsi na abubuwa waɗanda suke najasa, haramun ga ɗan adam mumini ya ci wannan naman ko kuma ya ci kitse na alade. Ina fata an gane. Sa'an nan kuma mun tabbatar cewa alade na gida kai tsaye najasa ne kuma haramun ne. To amma akwai alade na ruwa, shi kuma menene matsayinsa? Malamai wa'in suka ce alade na ruwa shi matsayinsa daidai yake da alade na gida, namansa najasa ne, haramun, sawawan an yanka ko ba a yanka ba. Ina fata an gane. Amma da aka tambayi Imam Malik, Imam Malik shi ya kasa ba da amsa akan hukunci na aladen ruwa. Sai Imam Malik ya ta ce musu, kun ce dai alade, kun ce alade, sai yayi shiru. Ina fata an gane. Amma Ibnul Qasim yana daga cikin manya-manyan ɗaliban Imam Malik, shi ya ce yana ganin dai shi kam a matsayinsa ba zai ci aladen ruwa ba, amma yana ganin ba wai haramun ba ne, amma shi kam yana kyamatar aladen ruwa. Da haka kenan a cikin malamai akwai waɗanda suke ganin aladen ruwa shi ya halatta, akwai bambanci tsakaninsa da aladen tudu, saboda a gurare daban-daban Allah Maɗaukakin sarki yakan bambanta wato namun da ke cikin ruwa da waɗanda ke kan tudu, tare da cewa akwai nau'uka da yawa namun da ke tudu akwai ire-irensu a cikin ruwa ma. Allah Maɗaukakin sarki ce uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum hurma. An gane ko? Allah ya haramta wanda yake cikin ihrami ko wanda yake cikin hurumin Makka yayi farauta ga duk namar take tudu, amma an halatta masa yi farauta ga namar take cikin ruwa. Abinda hakan ke nufi, akwai bambanci tsakanin naman da ke tudu da kuma naman da ke cikin ruwa. Hakanan ma ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi game da ruwan teku, Annabi ya ce wato dahurun ma'uhu wa hillun maitatuhu, abinda yake mataccen cikin ruwa wato halattacce ne, tsarkakakke ne, ya halatta, kaman kefi, kaman sauran dabbobin da ke cikin ruwa. Su idan suka faɗi suka mutu, ba za a ce sai an yanka ba sa'an nan a ci naman su ba, a'a, a mataccen nasu za a ci naman su. Ina fata an gane. Shi yasa ma malamai da yawa suka tafi akan cewa Shi kifi ko da an kamo shi da rai ba a buƙatar sai an yanka. Ƙaddara kuma aka yanka sai jinin ya zubo, menene hukuncin wannan jinin? Shi ma kamar jinin dabbobin tudu ne? Wayan suka yadda suka tafi akan cewa kamar jinin dabbobin tudu ne, amma kamar Malikawa da da yawa daga cikin malamai suka ce a'a, ba kamar jinin dabbobin da ke tudu ba ne. Shi haka, dan haka shi jininsa ko da ya taɓa tufafinka ko ya taɓa jikinka kana iya sallah da shi. Wannan jinin mai fetsowa ne ko kuma jinin wanda yake ba mai fetsowa ba. Wa'yansu malamai suka ce abin da zai sa ma ka ƙara gane cewa akwai bambanci tsakanin jinin kifi da sauran jinin dabbobin da ke kan tudu, shi jinin kifi idan ya boce zaka ga ya koma ya zama nau'in safari, amma duk sauran jinin dabbobin da ke kan tudu idan jinin ya boce zai koma ya zama baki. Wannan ke nuna maka cewa a sai akwai bambanci nau'ukan jinin su. Da haka shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya halatta mana dabbobin da ke cikin ruwa, sawa'un an yanka su ne, sawa'un sun faɗi sun mutu ne, duk Allah Maɗaukakin sarki ya halatta mana naman su. An gane ko? To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma uhilla bihi li ghairillah, da ma duk wani abinda wato uhilla bihi aka kira sunan wani abu da shi li ghairillah, ga abin da yake ba sunan Allah ba, kamar wanda yake mai bautan gumaka sai ya kira sunan gunkinsa ya yanka wannan abu, ko mai bautar wuta ya kira sunan wutansa sai ya yanka wannan abu, ko mai bautar wani aljani ya kira sunan aljaninsa sai ya yanka wannan abu, duk ya shiga ƙarƙashin wa ma uhilla bihi li ghairillah, saboda an ambaci sunan wani abu aka yanka wannan dabbar, alhalin ko bai halatta idan zaka yi yanka ka ambaci sunan wani abu in ba Allah ba. Ina fata an gane. To a wannan lokacin wannan abincin gaba ɗaya ya zama najasa, ko sa ko rago ko kaza, kun ga wa'annan dabbobi ne wa'anda suke sun halatta, amma a yayin da suka faɗi suka mutu, ko kuma an yanka su amma ba da sunan Allah aka yanka su ba, to wa'annan dabbobin sun koma sun zamanto muce, su ma ba za a ci naman su ba. An gane ko? To sai Allah Maɗaukakin sarki ce dukkan wa'annan da aka lissafo an haramta su, to amma famani tsurra ghaira baghin wala adi fala isma alai, wanda aka tilasta shi ba tare da wato yana mai barna ba, ba tare da kuma yana mai wuce gona da iri ba, to babu laifi. Ase akan haranta wa'annan dabbobin a wani lokaci daga cikin lokuta na rayuwar ɗan adam, akan halatta masa wa'annan dabbobin kuma a wani lokaci daga cikin lokuta na rayuwarsa. Ya danganta irin yanayin da tarar da kansa. Idan aka ce al-ittiraru, wato tilastuwa zuwa ga amfani da wani nau'i daga cikin nau'ukan nan da aka haramta, wani iri tilastawa ne? Wato wani azzalumi ne ya kama wannan bawan Allah musulmi ya tilasta masa, ya ce misali sai ya sha giya, ko kuma sai ya ci naman alade, ko sai ya ci naman kare, in ba haka ba za a yi ana barazana ga ransa ko kuma lafiyar jikinsa. Wannan wani ɓangare ne na tilastawa. Sa'an nan kuma ko kuma a'a, yunwa ce ta kai masa makura har ya kai ga bai da wani abin da zai iya amfani da shi a rayuwarsa sai dai wannan abin da yake wato matacce ko jini ko naman alade ko naman kare da makamantarsu. To dukkan waɗannan nau'uka na tilastawa idan ya zame wa mutum bai da zaɓi sai dai ya yi amfani da hakan, to ya halatta yi amfani da wannan naman. Dama abinda ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mana ba don komai ba sai don wannan nau'uka na abincin nan da aka haramta mana gaba ɗaya, akwai nau'i na cututtuka da yawa a cikin wannan abincin wanda ɗan adam zai kamu da rashin lafiya, yana iya kaiwa ga halaka saboda idan ya yi amfani da wannan nama. To amma daga cikin wa'annan nau'uka akwai abin da idan ka ci zai cutar da kai ne, idan ka samo maganin wannan cutar kana iya samun waraka. Akwai wanda ko ba za ka iya samun warakar ba wataƙila kwata-kwata, sai dai mutuwa. To yanzu Wanda aka kama aka ce misali sai ya ci naman alade ko aka ce shi ba ƙarshen ya abin ya zo ba, bai da bambanci da ma ya ci wannan namar ya fuskanci wannan cutar ya mutu, ko kuma ya ƙi ci wannan namar aka ce shi ba duk ɗaya ba ne? To shi yasa aka ce Allah sai ya ce to ya halatta masa ya ci wannan abin da aka haramta masa. Alabashi idan ya fita ya bar wannan gurin, ya je ya nemo maganin cutar da kama shi saboda amfani da wannan abin da yake najasa. An gane ko? A sai kenan zaka gane hikimar ta sa Allah Maɗaukakin sarki yake haramta mana abubuwa da yawa, yakan halatta mana abubuwa kuma da yawa. Akwai wato fa'ida ta ɗan adam wanda mu za mu ribatu da wannan fa'idar, mu za mu amfana da wannan fa'idar a yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mana wannan abu. An gane ko? To don haka, haka nan ma mutumin da yunwa ta kai shi makura, ya ga yanzu ko ya ci abin da yake mushe ko kuma ya faɗi da yunwa ya mutu. Don haka ba abin da ya rage a gare shi sai mutuwa. Ta da haka sai an halatta masa nan ma ya ci wannan nama wanda take na najasa, take ɗauke da cututtuka. Alabashi idan ya samu ya tsira daga wannan matsin da yake ciki bai mutu ba, to ya nemo magani ya samu waraka ya ci gaba da rayuwansa. To amma malamai suka ƙara da cewa idan ya zamana ga abin da yake najasa, naman kare ko naman alade ko mushe, baka da zaɓi, yunwa za ta kashe ka, sai ya zama kuma ga dabba wanda take amma ba mallakar ka ba, ko abinci wanda yake ba mallakar ka ba, yanzu abincin wani ne. Menene ya fi maka sauƙi a cikin waɗannan ababe guda biyu? Menene za ka yi? Za ka ci mushin ne ka bar abin da yake ba mallakar ka ba, ko kuma a'a za ka yi wato ƙonar baƙin wake kawai kai ka ɗauko abin da ba naka ba ka ci ka ƙoshi, shikenan buƙatar ka ta biya. Malamai suka ce kun ga wato abin da yake najasa shi yana cutarwa ne, matuƙar ka samu abin da yake ba naka ba, to shi za ka gabatar, muddin kana da aminci akan kanka cewa ba za a zo a kama ka a maka haddi ba, ba za a ɗauke ka a matsayin ɓarawo ba, an gane ko? Ba zai hakan kuwa bai barazana ga rayuwanka, ba za su a zo a rutsa ka da duka ba. To ya kamata ka bar abin da kai ya zama ma wajibi ka bar abin da yake mushe, ka kamo dabbar wannan mutumin ka yanka ka ci, wannan shi ya fi sauƙi a wurin Allah. Amma addinin musulunci ya shar'anta wajibi ne kafin ka yi amfani da kayan wani ka nemi izininsa. To shi yasa kaga ba yadda za a yi mutum ya zo maka da yunwa a matsayin ko ka bashi agaji ko kuma ka ƙyale shi da yunwa ta kashe shi ko kishin ruwa, sa'an nan kuma ya roƙe ka baka taimaka maka sa a wannan lokacin ba. Shi yasa wato addinin musulunci ya wajabta mana a ire-iren waɗannan lokutan wajibi ne mu taimaka wa waɗanda suke masu buƙata. Har ya zo a wani hadisi, idan ka bar mutum da yunwa ta kashe shi ranar gobe kiyama, Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye ka ya ce, yunwa ta dame ni baka zo ka bani abinci ba. Sai bawan Allah ce, ya Ubangiji, kai kuma da yunwa? Sai Allah ya ce, ai bawa na wane kaza ya ji yunwa baka taimaka masa ba. An gane ko? To a wannan lokacin idan wannan ɗin ya taimaka maka, ya yadda ka yi amfani da kayan, sai ka yi amfani. Idan bai yadda maka ba, sai ka nemo abin da yake mushe ko kuma abin da Allah ya haramta sai ka yi amfani da shi. To idan ka zo ga mushe ga kuma kayan wani, alhalin ko baka samu mai wannan kayar ba, abin da addinin musulunci ya shar'anta, annabi ce sai ka yi sallama ka kira har sau uku. Idan babu wanda ya amsa, to sai ka yi amfani da kayansa a wannan sa'ilin, saboda kana cikin wani yanayi na a hannu rai a hannun Allah, ko ba haka ba? Da haka ya zama maka tilas ka yi amfani da abin da ba naka ba ko abin da yake najasa. Shi yasa a musulunce, a yayin da aka shiga shekara na wato wahalan abinci, mutane ba su da abinci, yunwa ta galabaitar da mutane, ta rinjaye mutane, ta mamaye duniyar mutane gaba ɗaya. To a wannan shekaran akan dakatar da abin da yake haddi na sata, musamman ga mutumin da ya taƙaita Akan abincin da zai toshe masa yunwar cikinsa. A yayin da za ka yi amfani da kayan wani, ya zamana ka yi amfani da abin da zai toshe maka yunwar cikinka. Har sai idan ya zamana nan inda kake ɗin, wato guri ne wanda yake ta iya yiwuwa ka ci wannan yanzu abincin ka ƙoshi, amma idan ka kama hanya kuwa ba za ka kai inda kake buƙata ko inda za ka samu agaji ba, da ƙarshe yunwan zai iya riskanka. Wataƙila ko a wannan gurin ko mushen ma ba za ka samu ba. To ya za ka yi? Aka ce ya halatta a wannan gurin, sawa'un mataccen abu mushe ne ko kuma a'a wannan abincin ya zama mallakar wani ne, ka yanka ka ci ka ƙoshi, sa'an nan kuwa ka ɗauka yi guzuri wanda zai kai ka inda za ka. Idan ka je ka iso inda za ka, ka aminta daga yanzu barazanar yunwa a kanka, to wannan lokacin kuma sai ka tona ƙasa, sai ka binne wannan abin da yake matacce, abin da yake mushe, shikenan, saboda kada wani ya tarar ka jefar, ya yi tunanin abinci ne wanda yake halattacce. Ina fata an gane. Haka nan kuma wato malamai suka ce to ita giya kuwa menene matsayinta? Ita ma kamar naman alade ne, hukuncinsu iri guda, ko kuma a'a ta bambanta da naman alade? Lallai malamai suka ce ita giya wato illarta ya fi ma naman alade. Don haka an samo ma riwaya daga Imam Malik yake cewa ko da kishin ruwa zai kashe mutum, kada ya sake yayi amfani da giya, saboda giya ba za ta ƙara masa komai ba in ba tsananin kishi ba. Sa'an nan ko ba za ta ƙara masa komai na wato ƙoshi ba, sai dai ta ƙara masa yunwa. An gane ko? To amma a wata riwaya da kuma fatawan waɗansu malamai suka ce a'a, ya halatta aka sha giya a yayin da kaga kanka in baka sha wannan giyar ma ba mutuwa za ka yi, da haka ya zame maka tilas ka yi amfani da wannan giyar. Ina fata an gane. To amma duk da haka malamai sun ba da sharaɗi. Misali mutum ne wanda ya zo zai ci abinci, sai loma ta maƙale masa a maƙogoro, ya ga daga ƙarshe babu ruwa a kusa da shi, abin da yake kusa da shi kawai sai dai giya ne. Dole ne ya sha giyan nan ya ture masa wannan abin da ya maƙale masa a maƙogoro, in ba haka mutuwa zai yi. Malamai suka ce to a yayin da ya sha wannan giyan ya ture masa abinci, sai an ɗauko shi, an tabbatar, an bincika. Idan aka ƙyale shi haka, mutane za su rinka fakewa da haka, mashaya giya sai su rinka shan giya. A duk lokacin da aka kama sai su ce ai abu ne ya makale musu a makogoro, ba su da zaɓi, da haka dole su sha giya. Malamai suka ce sai an tantance shi, an tabbatar cewa hakan ne, in ba haka ba sai an masa haddi na wanda ya sha giya. Ina fata an gane, saboda toshe wannan kafa na waɗanda suke masu sakaci a cikin addinin musulunci. To da haka a nan hukuncin shine a kowane lokaci akwai abin da ake cewa irtikabu a khaffu dararaini. Duk lokacin da mutum ya ga abubuwa masu cutarwa guda biyu sun bijiro masa, bai da zaɓi, dole ne da ya aiwatar da guda ɗaya daga cikinsu, to zai zaɓi wanne ne ya fi sauƙi a cikinsu. Yanzu misali malamai suka ce kamar ga giya ga kuma jini, dole ne mutum ya sha guda saboda abin da ke tare da shi na kishi, idan ba haka ba zai mutu. Menene zai gabatar, giya ko kuma jini? Jini shine mutum zai fara sha, dole ne ya bar giya ya sha jini. Me yasa? Saboda ita giya dama an haramta ta gaba ɗaya. Ina fata an gane. Amma jini ba gaba ɗayansa aka haramta ba, don haka najasarsa ya fi sauƙi sama da najasar abin da yake giya. Cutarwansa yana da sauƙi ƙasa da cutarwan giya, wato ainihin giya. An gane ko? Malamai suka ce kamar a tilasta mutum a ce ko ya tare da wata mace daban ko kuma ya tare da ‘yar uwarsa, menene ya fi sauƙi? Wanda take ainabiya, hakan shi ya fi sauƙin ƙazanta, ko ba haka ba? To dole ne mutum ya yi la'akari da abin da yake mafi sauƙin zunubi a duk lokacin da abubuwa guda biyu suka bijiro maka, dukkansu kuma laifuka ne, to sai ka zaɓi abin da yake shine mafi sauƙin zunubi, mafi sauƙin illa, ka aiwatar da shi, ka bar abin da yake mai babbar illa. To don haka Aka koma aka duba aka ce to ya matsayin mutumin da yunwa ta kai shi makura, babu abincin da yake haramtacce a gare shi, sa'an nan kuma babu najasa, sa'an nan kuma babu mushe. Yanzu daga shi sai shi, kai sai dai mutane kawai, yunwa ce ta mamaye mutane matafiya ko kuma a gari gaba ɗaya babu abinci. Yanzu hakan yakan iya halatta maka har ga naman ɗan adam ma kenan, ko ba zai iya halatta maka ba? An gane ko? Da yawa daga cikin malamai suna ganin cewa kai, cin naman ɗan adam gara mutum ya haƙura da yunwa ya mutu. Wai abin da suke la'akari, menene matsayin mutumin da ga naman ɗan adam ga kuma wato ya zauna da yunwa, yunwa ta kashe shi bai ci naman ɗan adam ba, alhalin zai iya cin naman ɗan adam ya rayu? Wai idan ya bar wannan naman ɗan adam har ya mutu, yana da laifi a wurin Allah ko bai da laifi? Saboda kamar ita giya, naman alade, mushe da duk ababen nan da muka lissafa, idan ga su ka hana kanka, ka ƙi su har yunwa ta kashe ka ko ƙishi ya kashe ka, to a wannan lokacin malamai suka ce kayi laifi. Allah Maɗaukakin sarki yana iya azabtar da kai in ba dai ya tausaya maka ya gafarta maka zunubin da ka aikata ba. Bi ma'ana ka aikata zunubi, barin abin da yake najasa a yayin da kike mutuwa take barazana ga ranka, wannan in laifi ne, wajibi ne ka yi amfani da wannan najasar. Amma naman ɗan adam zai ɗan wannan hukunci ko kuma shi ya bambanta kenan? Wa'in suna ganin idan ka bar kanka da yunwa har ka mutu sabida gudun kada ka ci naman ɗan adam, a wannan lokacin baka ma Allah laifi ba. Don haka baka ma Allah laifi ba ka bar cin naman ɗan adam, yunwa idan ya so ya kashe ka, ai dama mutuwa za ka yi, ba makawa a kwana a tashi za ka mutu. Saboda haka za ka ga waɗanda suke da iri wannan tunanin, waɗanda suke da iri wannan imanin, za ka ga lokuta da yawa ba sa tsoron mutuwa. Ya gummace da ashe masa ya aikata wani mummunan aiki ko kuma ya aikata wani aiki na ƙazanta ko kuma ya ci irin naman ɗan adam, ya gwammace da ashe ya mutu. Ina ba ta gane. Ba kamar yadda mu muke tsoron mutuwa kowa haka ne yake tsoron mutuwa ba. A'a, akwai waɗanda suke jarumai, su ba ruwansu, mutuwa ta zo ko yau ko gobe duk a shirye suke. Ina ba ta gane. To sanin cewa ko da ka rayu shekara dubbai, da ƙarshe dai mutuwa za ka yi. To yanzu ka ci naman ɗan adam hakan nan, kana ganin za ka samu natsuwa a ranka da kwanciyar hankali wanda za ka rayu? Menene ma fa'idar wannan rayuwar? Ba kawai gara ka mutu ba, za ka zauna kullum kai cin naman mutane? Idan ka saba da hakan, da ƙarshe idan yunwa ta kai maka makura, kana iya yanka mutum kawai ka ci naman, ko ba haka ba? Da haka malamai suka ce a'a, ba a cin naman ɗan adam. Waɗansu malamai suka ce a'a, za ka ci naman ɗan adam amma da sharaɗi, ba wai kwantar da shi za ka yi ka yanka ka ci naman ba saboda kai kana ganin za ka mutu da yunwa. A'a, idan kuna tafiya misalin ku biyu ko sama da haka, sai yunwa ta galabaitar da ku har ɗaya daga cikin ku ya faɗi ya mutu, waɗansu malamai suka ce hakan ya halatta muku a wannan lokacin ku yanka sassa na jikin wannan ɗin mataccen ku ci, saboda ko ku rayu har zuwa lokacin da watakila Allah zai fidda ku a cikin wannan matsala. Ya fi da ku ƙyale gaba ɗaya ku mutu da yunwa, alhalin ku akwai wata hanya da za ku samu ku kuɓuta. Ina wata an gane. Waɗansu malamai suka ƙara da cewa a'a, ai ma idan kuna tare da wanda haddi ya hau kansa, haddi na kisa, sa'an nan kuka ga yunwa za ta kashe ku, wataƙila za ku riga shi mutuwa, to hakan ya halatta a gare ku ku yanka masa hukunci na haddi kawai a kashe shi, sai a yi dabdala da namansa. Wani malami ce kai, ku malaman nan kun wuce gona da iri. Wannan ku idan aka ƙyale ku za ku halatta naman annabawa ma. Wa'ancan kuma suka ba da hujja suka ce a'a, kai ne aika wuce gona da iri, kai da yanzu idan ka haramta wannan naman ɗan adam kwata-kwata, sai ya zama annabi daga cikin annabawan Allah ya fada a cikin wannan matsalar, ya aka tafi akan fatawarka, kaga sai dai yunwa ta kashe shi, kai ka kashe annabin Allah. To ala ayi halin, wato ana buƙatar la'akari da al'amura kafin a ɗau matakai a kansu. A lokacin da ɗan adam ya fada a cikin irin wannan yanayin, idan kai kana ganin kai jarumi ne, Baka tsoron mutuwa, to wani fa yana tsoron mutuwa sosai. Don haka idan aka samu saɓanin malamai akan wata matsala, to ya halatta kai ka zaɓi inda ya fi maka natsuwa da inda ya fi ƙarfin hujjoji sai ka yi amfani da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. Da haka babu dalili na halarta naman ɗan adam kai tsaye, kamar yadda babu dalili kuma na halatta naman ɗan adam kai tsaye. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. Malamai suka sake tattaunawa, to yanzu mun ji maganar cin nama, ya maganar kuma amfani da najasa wurin samun waraka, naman alade, giya, mushe, amfani da su wurin samun yin magani na samun waraka. Nan ma akwai malamai da suka tafi akan cewa wato ya halatta a yi amfani da najasa, ya halatta a yi amfani da naman alade, ya halatta a yi amfani da mushe wurin samun waraka ga wanda yake mara lafiya. A fahimci wannan gabar da kyau. Mutumin da yake mara lafiya, mutumin da yake mara lafiya yana buƙatar magani, amma kuma maganin ba za a samo shi ba sai wanda yake ɗauke da najasa. To ya halatta a yi amfani da wannan najasar bisa ga ƙa'idar da muka yi magana a can baya. Dama abin da ya sa aka hana wannan najasar gaba ɗaya saboda kada a mutu ne. To yanzu an fuskanci mutuwar, to ta iya yiwa idan aka yi wannan amfani da wannan maganin a samo waraka daga baya, kuma alabashi abin da wannan maganin zai gadar na wata cuta, ana iya samo maganin wannan cutar ma daga baya. An gane ko? To amma kamar yadda na gaya muku a can baya, idan ka ɗauko Zadul Ma'ad na Imamu Ibn Qayyim al-Jauzi, ya jero hadisai. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu warakar al'ummata ga abin da yake najasa. Hadisi ne ingantaccen hadisi a cikin Sahihu Muslim. Wani hadisi ya zo nan ma a cikin Sahihu Muslim, ingantaccen hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarar da wata mata tana dafa giya. Annabi ya tambaye ta, me zaki da giya? Tace zan haɗa wa ɗana ne magani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce giya ba za ta ƙara masa komai ba in ban da cuta. Da ya jero wa'annan hadisin da hujjoji da dalilai, ya ce to babu dalili, babu hujja na yin amfani da najasa wurin samarwa wani mara lafiya magani. Ina mata an gane, wannan ana magana akan magani na wa'anda suke marasa lafiya. Don haka idan ka game wannan hujjojin, za ka ga cewa ka ɗauko hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai mutane 70,000 da za su shiga aljanna ba tare da za a musu hisabin komai ba. Menene dalilin shigan su aljanna ba tare da an musu hisabi ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce su din dogaron su ga Allah ya kai idan suka yi rashin lafiya ba sa neman magani. To kun ga idan Annabi ya ce ba sa neman magani, ba sa neman kuma ka musu addu'a don su samu waraka, so sun yi dogaro ga Allah, shi ya saukar da wannan cutar, shi zai iya yaye ta. Kuma nan ma hadisi ne wanda yake Imam Bukhari da Muslim duk sun fitar da wannan hadisi. To idan aka ce mutum idan ya sake bai yi amfani da abin da yake najasa ya samu waraka, yana da laifi a wurin Allah. Menene wani dalili suke da shi? Ga hadisi a nan, Annabi ya ce idan mutum ya yi tawakkali ga Allah ya mutu da rashin lafiya bai nemi magani ba, imaninsa ma ya ƙarfafa, ya fi wanda ya je ya nemo magani ƙarfin imani da tawakkali da kuma yaƙini da Allah. To kun ga wa'ancan mutanen zaka ga sun faɗi warwas. To wannan a gabar wato samun lafiya ga wanda yake mara lafiya. Amma a gabar rigakafi wannan kwata-kwata ma ba a yi bayanin ba, saboda ba a kai matsayin ba. Kamar yadda muke a ciki a yanzu muke ta bayanin wannan allura da aka kawo, tabbas akwai abin da yake na naman alade a ciki, ko ba haka ba? To kuma ba a ce wai za a ma waɗanda suka kamu da cuta marasa lafiya za a musu ba, a'a, lafiyayyu ne aka ce za a musu saboda wai a kare su daga wannan cutar. An gane ko? To kuma ƙa'ida abin da ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya haramta waɗannan abubuwa gaba ɗaya, mun san cewa dama saboda akwai cututtuka a ciki. To yanzu ya za ka ɗauko cuta ka sawa jikinka? A hankalce dai kawai ka ɗauko cuta ka sawa jikinka wai saboda gudun wata cuta, cutan da bata kama ka ba, baka san kuma idan ta kama ka a'a za Illarta ya fi cutar da kasa a jikinka, ko kuma illarta bai kai cutar da kasa a jikinka ba. To kun ga don haka a addinance ba a magana ma rigakafi tukuna, ana magana ne akan cewa wanda yake mara lafiya ya zai samarwa kansa wannan lafiya. Don haka zance mafi inganci da dalilai da hujjoji, ni a fahimta ta bayan na leƙo waɗannan hujjoji da dalilai na dukkan ɓangarorin nan guda biyu, idan kana buƙatar waɗannan hujjojin ka je ka ɗauko tafsirin Imam Qurtubi a daidai wannan gaba ta wannan aya ta 176, a 173 ko, a daidai wannan gabar zaka tarar da waɗannan bayanan gaba ɗaya. Haka nan kuma bayanin nan da na yi, idan kana buƙata nan ma a cikin littafin Zadul Ma'ad zaka tarar, nan zaka ga abin da zai gamsar da kai ka yi amfani da shi. Amma zance mafi gaskiya wanda ya fito fili da hujjoji da dalilai, wato kada a yi amfani da abin da yake najisa saboda gudun mutuwa. Mutuwa babu makawa, mun san dama rayuwan nan tana da ƙarshe. To idan muka ce don haka muna gudun mutuwa za mu yi amfani da najasa, wato mun koma mun canza salon wato wa ɗabi'ar da Allah Maɗaukakin sarki ya gina mu akai da kuma shari'ar da Allah ya gina mu akai a matsayin mu na musulmai. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Sa'annan kullum kamar yadda muke magana, dole ne mu bambanta kawunan mu da wanda yake ba musulmi ba. Mu muna da aƙira cewa akwai wata rayuwa wanda muke buƙatar ta bayan mutuwan mu. Wannan rayuwar ita ce a gaban mu, ba rayuwa ta duniya ba. Shi kuma wanda yake ba musulmi ba yana karon ita wannan rayuwa ta duniya ita ce guda ɗaya rayuwa tilau wanda ɗan adam zai rayu. Da haka idan ka ribaci duniya, shikenan ka ci nasarar rayuwanka. Idan ko ka sake duniya ta kubuce maka, ka yi asarar rayuwanka. To ba haka ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Abin da ya rage sai fannin Allah Maɗaukakin sarki, ghaira baghin wala adi, wato ya zame wannan mutumin da ya tilastu zuwa ga cin abin da yake najasa ko mushe, ya zama ghaira baghi, ba mai laifi ba ne. Faɗin ba mai laifi ba, wani iri laifi ne ake nufi? Malamai suka ce ba wai yana cin wannan mushen saboda asalinsa shi yana sha'awar wannan mushen ko kuma naman alade ba ne. Sa'an nan kuma ya zame idan shi matafiyi ne, tafiyar da yake ba tafiya ce ta sabon Allah ba, ba ya fito ya tafi sata ba ne, ba zai je ya zina ba ne, da zai je ya aikata aiki na kisan mutane ba ne, to wannan an halatta masa. Amma waɗanda za su niƙa garinsu daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa don su je kawai su yi ta'addanci na sashe-sashe, kisan mutane, su ko da yunwa za ta kashe su, malamai suka ce bai halatta su yi amfani da waɗannan ababe gaba ɗaya, saboda Allah ya yi hakan ne saboda ya yi sauƙi ga al'umma. To shi kuma wanda yake ɗan ta'adda azzalumi ba a buƙatar a masa sauƙi saboda kada ya shi gaba da ta'addancinsa ta hanyar wannan sauƙin da ya samu. Ina fata an gane. Yawwa. To wa'ansu malamai akwai waɗanda suka ce a ya halatta ta ɓarawo da makamantansu su ma ya halatta su yi haka, saboda ai halaccin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya halatta a nan, shi ma wataƙila shi ma ɓarawon idan ya ci wannan ɗin daga baya ya je ya tuba. Amma wallahu alam, abin da ya fito fili dai sauƙi ne ga waɗanda suke ghaira baghin wala adin. Don haka Allah ya shar'anta mataki na farko ya zame wanda aka halatta masa ba mai ƙetare iyaka ba ne, sa'an nan kuma ba mai amfani da wannan wurin sabon Allah ba ne. Ƙetare iyaka yana daga cikin ƙetare iyaka mutum ya ci ya yi amfani da abin da yake haramun har lokacin da hakan bai zamanto tilas a kansa ba. An gane ko? Wato abin bai zame masa dole ba yanzu ya amfani da abin fi, wato wahalar bata kai ga haka ba, amma ƙaramar wahala ta sa shi yana amfani da wannan. To wannan lokacin bai cikin waɗanda Allah ya halatta musu. Har a wannan lokacin abin yana nan a matsayinsa haramun, mushe haramun ne, har sai lokacin da mutum ya kai bai da zaɓi ko mutuwa ko kuma amfani da wannan. Amma ba wai dan dai wahala ba kawai. Wahala kaɗai ba za ta sa ka yi amfani da waɗannan ababe ba, har sai ka ga wato yanzu mutuwa ce take barazana ga ranka. An gane ko? To da haka wato wajibi ne a kula da waɗannan dokoki da kyau da waɗannan matakai, saboda addinin musulunci ya iyakance mana, ya sa mana wato ƙa'idoji, dole ne mu kula da su a dukkan matakanmu na rayuwarmu. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane wannan. Kaɗan daga cikin matsalolin da za mu iya fitarwa a cikin wannan ayar, kamar yadda na gaya muku, Idan ka je cikin sauran littattafai, kana iya tarar da waɗannan matsalolin da ma ƙari akan waɗannan matsalolin. Za mu dasa aya a nan a yanzu kam. Abinda muka faɗa ne dai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Wa alaikum salam. Na'am.
Maybe ta kama ko a ma'aikata da haka, wurin aiki ko kuma wani wuri, wani ma ba zai zuwa wajen shi umara ko wani abu ya yi. To amma a zuciya ta kyamaci abin, kila wani tilasti ne ya sa ake maka ba a ba su ba. Shi ma hukuncin zai faɗa a kan malamansu.
To, gaskiya ba zan iya ba da wannan amsar ba. Sai dai a je a tambayi malamai, mu ci gaba da bincike. Saboda matsaloli ne waɗanda suke da sarƙaƙiya, yanayin rayuwar da muke a ciki da kuma yanayin ƙasar da muke a ciki. Waɗansu abubuwan za ka ga wato amfani za a yi da su ne wurin yaƙan musulunci da musulmai. Ba ma wai maganan yanzu najasan da ke ciki, cutan da ke ciki ba, a'a, an yi hakan ne saboda a kakkaɓe waɗanda suke da wato kyakkyawar aƙida, waɗanda suke masu ilimi, masu ƙyamatar waɗannan abubuwan, don a kakkaɓe su daga cikin madafun iko na muƙaman gwamnati, sai a koma kawai duk wanda yake da kishin musulunci ba zai samu wannan ba. To akan yi duba waɗannan matsalolin a hankali, sai a gane menene ya kamata a yi. Lallai dai ba za mu iya cewa gaba ɗaya mun ƙaurace wa waɗannan ofisoshi, saboda yanzu kaga kamar yadda ka faɗa, akwai alamun cewa nan gaba duk wanda bai yi wannan allurar ba, ba zai iya yin wani aiki, ko kuma ba za a ɗauke shi aiki ba, ko kuma ba zai fita waje ba. To za a duba wa'annan yana daga cikin babi na tilastawa ko kuma a'a, bai kai wannan matsayin ba. Amma dai kamar yadda na faɗa, a je a ƙara tambayan malamai, a je a ƙara tambayan malamai. Allah ya sa mu gane. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا وجميع عباداتنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.